'Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta wannan sati tana magana akan wani babban muhimmin al'amari ko kuma wani babban yini wanda muke tinkara, wanda insha Allahu zai zo gobe. Bayan yabo da godiya da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huɗubar mu tana cewa, ya ku ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kuma yi tanadi, mu yi tattali don haɗuwa da Allah mai girma ɗaukaka. Domin mu sani cewa duk abin da muka yi ana nan ana ajiye muna shi, za a yi muna sakamako da shi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ba abun da ya rage a cikin waɗannan kwanuka masu albarka, masu daraja, kwanukan da Allah ya rantsuwa da su, ba abun da ya rage sai kwana 2 kawai. Kuma kwanuka 10 suna ta ban kwana. Don haka akwai buƙatar mu ƙara tahi tsaye. Sannan haka ma bayansu mu sani da cikin ni'imomin Allah akwai wasu kwanuka da ake ce ma ayyamu tashriq, wanda yake 11 ga watan Zulhijja da 12 da 13. Su ma kwanuka ne masu daraja a wajen Allah. Kwanuka ne na ci da sha da ambaton Allah. Don haka mu ƙara himma, mu zage damtse domin mu ci ribar sauran waɗannan kwanuka 2 da suka rage. Haka ma mu ƙara zage damtse, mu tinkari waɗannan kwanuka uku, 11, 12 da 13, domin mu ci babbar riba. Ya ku ‘yan uwa musulmi, wannan yini da zai zo na gobe wanda muke tinkara, wanda ake ce ma yinin Arafa, yini ne mai daraja, yini ne mai girma, yini ne wanda adda tarihi daban-daban, yini ne wanda dukkaninmu bayan Allah ya halicci duk halittu ya azata ga hannunsa, nan ne gaba ɗaya muka yi alkawali cewa Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ko duk muka karɓa cewa shi ne Ubangijinmu, shi ya halicce mu. Don haka ga yini ne mai tarihi, yini ne wanda ke tunatar da mu cewa akwai tashin kiyama. Sannan yini ne mai daraja, yini ne wanda an so a azumce shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a sunna ingantatta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abunan ya yinin Arfa, ina tsammani idan mutum ya azumce shi za a gafarta mashi zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da ake ciki. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi, akwai wasu manyan ayyuka guda 2 da ake son a yawaita a yinin gobe. Wa'anne irin ayyuka ne? Shine mu yi azumi. Duk wani saɓani ‘yan uwa mu aje shi cewa za a yi azumi ran Asabar ko ba za a yi ba. Malamai wanda aka tabbatar da iliminsu sun tabbatar da cewa ana iya azumta Asabar idan ta faɗa ranar Arfa ko ranar Ashura ko Tasu'a, wannan babu wani laifi. Bal ma malaman usul yana cikin abin suke ce ma zawatul asbab. Abin da ake ce ma zawatul asbab, duk lokacin da ka shigo masallaci wajibi ne kai sallah raka'a 2 kamin ka zauna. To shi ma yinin Arfa yana da irin wannan hukunci. Yan uwa, yini ne mai daraja, yini ne mai girma. Don haka akwai ayyuka guda 2 da ake son a yawaita a cikin wannan yini mai girma. Aiki na farko shine azumi. Aiki na biyu shine yawaita faɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Me yasa wannan? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Mafificiyar abun da ni faɗa ni da annabawan su gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yan uwa, fa'ida, akwai buƙatar ko wanda ba wajen aikin hajji ba, kai ma ka yi kamanceceniya da alhazzai. Magabata da dama, ba wai mutum ɗaya, biyu, uku, 10 ba, a'a, da yawa, kuma wanda ake riko da su sun yi magana akan cewa ana son yinin Arafa mutum ya samu wuri ya keɓance ya ci gaba da faɗin wannan kalmat, saboda ba ta keɓance alhazai ba, Ta keɓanci yinin na Arfa. A aiki na ɗaya, aiki na biyu kuma shine yin azumi. Don haka wannan sunna ce ga waɗanda suke alhazzai da waɗanda kuma suke a nan, dukkaninmu gaba ɗaya wajibi ne gobe, yinin gobe, mu yawaita waɗannan ayyuka guda biyu masu girma. Ya ku ‘yan uwa musulmai, bayan wannan akwai yinin jibi, gobe jajibiri, azumi da kuma faɗar la ilaha illallah. Ranar sallah kuma yini ne wanda aka shar'anta cewa a yi idi. Mu kuma da ke nan niya muna da wasu ayyuka, za mu je sallar idi, za mu kuma yi yankan dabbobi. Yake cewa mu sani cewa sallar idi ibada ce mai girma, balma idan gari gaba ɗaya suka ce ba za su yi idi ba, ana iya yaƙa su kan wannan. Don haka sallar idi wata alama ce babba daga cikin alamomin addini. Kuma sallar idi ita ce ke haɗa dukkanin al'umma a bagire ɗaya, suna maimaita kabbara da hailala da kuma godiya ga Allah mai girma ɗauka. ‘Yan uwa, sallar idi wajiba ce ga maza da mata da kowa da kowa da har ƙananan yara. Miyat abinan yasa muka faɗi wannan shine hadithin da Ummu Atiyya, Allah ya ƙara da ta rawaito, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu fita zuwa sallar idi, mu matan da ke cikin ɗaki da kuma masu haiza. Bi ma'ana ko da mace na lalura za ta iya fita masallacin idi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci irin budurwai da matan da ke cikin gida da ma waɗanda ba su yi aure ba, wanda aka katangance, dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni akan su fita sallar idi. Don haka duk wanda ya bar sallar idi daga cikin maza wanda suka balaga ba wani uzuri, to ya saba ma Allah. Kuma daga cikin magabata, Imamu Abi Hanifa, wanda yake da wani take a cikin malamai, annasu iyalullah. Malamai suna cewa duk wani zai zo ya magana akan fiqihu, to Imam Malik yana gidan Imam Malik, bi ma'ana yana bayan Imam Malik. Duk wanda ya bar sallar idi alhali kuma sallah ta wajaba gare shi ba wani uzuri, to ya saba ma Allah, ko kuma sallar idi wajibi ce. Wannan shine fatawa ta Abu Hanifa da kuma manyan malamai biyu waɗanda duniya take ji da su, Sheikhul Islam bin Baz da kuma Ibn Uthaymin, rahmatullahi alal jami'. Yana daga cikin sunnonin idi, yan uwa, gada musa al'ada, addini ya zo da komai. Yana daga cikin sunnonin idi a yawaita kabbar bari. Mun san cewa tun ran da aka ce an ga jinjirin wata, ana son duk inda muka shiga mu yawaita kabbara, kamar da Abdullahi bin Umar da Abi Huraira suka kasance suna shiga kasuwanni suna kabbarbari. Don haka daga cikin sunnar fita sallar idi a yawaita yin kabbara, a yi wanka, a sanya mafi kyawun tufafi, a sa turare, a tafi hanyar da ka tafi, idan za ka dawo ka canza hanya. Wannan duk yana cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma gada mu manci da yaran mu ƙanana da mata da kowa, kai har masu jinin al'ada ko masu jinin biki, kowa a kwashe gidan gaba ɗaya tafi domin a samu wannan fallat da kuma addu'o'in da za a yi. Haka ma daga cikin sunna idi, bayan mun saurari khutuba, kuma akwai sakacin da muke yi, wajibi ne a tsaya saurari khutuba. Bayan mun saurari liman ya gama khutuba, to akwai buƙatar duk lokacin da muka haɗu yan uwa mu ce Allah ya karɓar muna mu da kai. Wannan sunna ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance idan suka haɗu da sashe suna cewa Allah ya karɓar muna mu da mu da kai. Yake ce Alhafiz ya faɗi a cikin Fathul Bari, ya ce wannan hadisi isnadi ne mai kyau. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yin wannan.
Haka ma daga cikin sunnat sallah babba, ana son cewa bayan ka saurari sallah abin nan, idan zaka yi layya, to ba buƙatar ka ci abinci. Zaka je ne kana mai kame baki, sai bayan ka dawo ka ci abinci. Me yasa wannan? Saboda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kasance idan zai fita sallar idi karama yakan ci abinci, amma sallah babba yakan kame baki sai ya dawo ya ci abinci. Ya ku ‘yan uwa musulmai, layya ibada ce mai girma, kuma sunna ce ta Annabi Ibrahim, kuma koyarwa ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sunna ce mai ƙarfi wanda yake kamar yadda ya zo a hadithin da Abi Huraira ya rawaito, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kasance yana da wadata bai yi layya ba, to gada ya kusanci masallacinmu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan kalma. Kaga wannan da wannan ne wasu malamai suka ce layya wajiba ce. Yanzu aka isko musamman matasanmu yanzu, za a ga ko mata ga gwalagwalai, maza kuma ga wayoyi, sai ga mutum na riƙa waya miliyan 1, amma da ka mai magana layya sai ce wallahi bai da kuɗi. Wannan gaskiya kuskure ne, kuma da rashin sanin kima addini. Ko bashi, malamai sun ce ana iya cin bashi a layya idan kana tsammanin za ka iya biyan bashi ɗin, amma idan baka tsammanin biya bai halatta, domin biyan bashi wajibi ne. Haka ma mu sani cewa layya ba ta halatta sai ta cika wasu sharuɗa. Na farko dai, ya zan dabbar da za a yi layya da ita ta kasance daga cikin ma'abutan ni'imomi, dabbobin ni'ima, raƙumi da shanu da kuma abin da niya tumaki. Za ka ci tumaki, awaki sun shiga ciki. Sannan dabbar da za a yi layya da ita, raƙumi ba a layya da shi sai ya cika shekara 5, ya shiga cikin ta shidda. Haka ma abinan rago ba a layya da shi sai ya cika wata 6, ya shiga cikin na bakwai. Akuya kuma sai ta cika shekara 1 ta shiga ta biyu. Shanuwa kuma sai ta cika shekara 2 ta shiga cikin ta uku. Ya ku yan uwa musulmai, a kasancewar na ga lokaci ya yi, akwai maganganu da dama akan abin da shafi layya, amma babban abu shine mu sani cewa dabba da za mu layya ita, mu yi layya dabba wadda take mai kyawu, wadda ba mai karren ƙaho ba, ko gurguwa, ko wadda an makauniya, ko ramamma. Allah yana son a yi layya da babbar dabba. ‘Yan uwa, ibadar layya ibada ce wadda duk musulmin da ya san tarihin layya zai sha'awar ya yi ta. Mu duba mu ga lokacin da Allah ya sunnanta wannan sunna ga babanmu Annabi Ibrahim, yana Filistin fa, ya yi mafalkin cewa Allah ya umarce shi cewa ya yanka ɗanɗansa. Yake cewa, ya kai ɗanɗana, ga mafalkin da ni yi, duba ha gani. Ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai mahaifina, ka zartar da kawai abin da aka umarce ka, domin ɗanɗan Ismail ya san cewa mafalkin annaba gaskiya ne. Don haka yana Filistin ya taso ya zo Makka, ya isko Annabi Ismail, ya gaya mai haka. Annabi Ismail yana son yaron, ya bai haihu ba. Wannan saboda alkhulla shine sa zan Khalilullah, badaɗayan Allah. Wanda suka samu wannan martaba a cikin annabawa mutum biyu ne, Annabi Ibrahim da annabi mu Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai. Da haka ya ɗauki ɗan ɗansa, duk da gashi an daɗe ba a haihu ba, irin son da mahaifi ke maɗane, ya ɗauke shi ya wuce shi har zuwa Mina, ya gitta shi akan cewa zai yanke shi. Lokacin da ya gitta shi, Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka yi fansat wannan ɗanɗan Annabi Ismail, muka yi fansati da wata babbar dabba. Malamai nan, dukkanin malaman tafsiri sun ce dhibhin azim ana nufin rago babba cikakke. Don haka ‘yan uwa, idan dai Allah zai umarci annabi ne ya yi layya, to wallahi ina ganin ba mu da uzuri gaban Allah. Akwai buƙatar mu fahimci cewa addinin nan ba addinin wasa ba ne. Addinin nan wallahi sai gashi da Allah ka so.
Kullum da an yi magana ta aljanna sai kowa ce amin amin, amma aljanna tana buƙatar mazaje gwarazi. Kana son abu ka ba da shi don Allah. Haka sahabbai suka yi rayuwa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa. Don haka akwai buƙatar ibadar layyar da za mu yi mu ba ta kula ta musamman. Ko ba shi kana iya ci idan dai za ka iya biya, to kasancewa domin ka ji cewa kai ma ka yi layya. Sannan ibadar layya ibada ce mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ban manta ba, ya shekara 10 ya layya, ko tafiya ya yi sai ya layya, bai taɓa barin layya ba a rayuwarsa. Don haka ga wannan yake nuna muna ƙarfi da kuma muhimmancin ibadar layya. Don haka ‘yan uwa, akwai buƙatar mu dage mu yi wannan ibada, kuma lokacin za mu yi ta mu sanya ikhlasi ciki, domin Allah na cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wai idan ka sayi rago babba don ka nuna alfahari, ba ruwan Allah da wannan. Ka saye don ƙara godiya da girmama Allah, to dan ka yi wannan sai Allah ya karɓi wannan ibada taka. Don haka ‘yan uwa, muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya kai mu yinin gobe, kuma ya ba mu dagewa wajen waɗannan ibadodi guda biyu na ibadar azumi da kuma ibadar yawan faɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka ma Allah shiraya mu sallah ya sa muna cikin wanda za su yi layya don ƙara godiya ga Allah mai girma ɗauka. Kuma muna roƙon Allah kurakuran da muka yi a cikin wannan kwanuka da sauran dukkanin kwanuka baki da Allah ya gafarta mana. Ya Allah, wannan matsala da muke ciki a Najeriya, musamman wannan yanki namu na Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina da Kaduna, muna roƙon Allah shi yayi muna. Ya Allah, wa'annan bayi bayanka ne, wallahi muna da yaƙini ba abin da ya buwaye ka Allah. Ya Allah, idan ka sani a cikin Lawul Mahfuz suna ne shiryuwa, Allah ka shirya su. Idan kuma ka san ya Allah ba su ne shiryuwa, Allah ga ka ga su, Allah bayan ka muke, Allah mun kai la haula wala quwwata illa billah, Allah kai muna maganin su. Allah ka karɓo mana ibadodin mu baki ɗaya. Allah ka raya mu mu ga irin wa'annan lokuta, lokaci daban-daban a yi azumin Ramadan, mu ga irin wa'annan lokuta, mu shiga ayyamu tashriq. Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu baki ɗaya. Allah ka karɓo mana ibadodin mu. Allah ya ƙara buɗa mana hanyoyin alkhairi. A tsadar rayuwa da abubuwan da ke damu duk Allah ka yaye mana baki ɗaya. هذا وصلي وسلموا رحمكم الله على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لي ولكم